Mai girma gwamna da Baba Alu kowa ya san halinsu, kuma da ɗiyansu waɗanda ka biya su. In abin ibtila'i ya samu mutum aka je jaje, ba a zuwa hannu sake. Mutane sun hito sun zaɓe ka. Ɗan majalisar Tureta naka ne na adawa. Tureta ɗan majalisar ka ya ci na adawa lokacin. Amma saboda ganin taɓarɓarewar siyasa da babu inganci da al'umma sun rabu da shi, bai da kowa ƙaramar hukumar mulkin Tureta. Ya ga ya yi gaba ya dawo baya, dole ya yi ƙoƙari ya aje wannan talla mara ganwo ya bi jam'iyyar APC. Wai shekaran jiya sai ga ka zo ƙaramar hukumar mulkin Tureta bayan mataimakin gwamna da mai girma SSG da sauran tawagarsu su daɗe adari sun je da amfani na gwamnati, kowa ya gani tireloli da kayan abinci da kuɗi ƙasa naira miliyan 46. Wai sai ga ka ka zo yankin kana nan su sun ka zaɓe ka, talakawanka ne, ka zo ka tara su, wai ka gayyato hukumar nema. Babu maganar randa a babu maganar wani abu. Duk wanda ya tuno da fayil fayil ɗin da an ka toni da gada har cikin jihar Sokoto, duk yankunan jihar Sokoto na har abin da ya cikin Wamako, duk fayil ɗin da an ka sa cikin ƙasa tun zamanin Shagari sai da sun ka tone shi, sun kai gwangonai. Wani ɗan gwango yana ba mu labari cewa da suka kai fayil ɗin nan Lagos, an ce duk tsawon guda kusan naira miliyan 60 da wani abu yake. Amma gwamnatin Aminu Waziri saboda ɓacewar basira da neman kuɗi ido rufe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ta da iko ne ya sake bani ikon dawowa ɗan wasa. Ɗan wasa ɗan tsawon lokacin da na ɗauka ban zo ba wancan sati, na zo ne program wanda alhamdulillahi jama'ar jihar Sokoto da Najeriya da ma arewacin Najeriya sun gamsu da abin da ya faru da maganar da ni na yi ta na kuma akan babu suka babu zagi, akan aƙida ta siyasa da faɗin gaskiya. Wannan magana ma da zan yi, zan yi ta akan aƙida ta siyasa da faɗin gaskiya. Duk wanda a jihar Sokoto ya san muna da sanata guda uku, ya san muna da mai girma gwamna, kuma ya san akwai jigo uban tafiyar siyasar arewacin Najeriya, uban siyasar tafiyar jihar Sokoto, wanda muka alfahari da shi, wanda muka biya siyasa ido rufe, shi Abba Alu. Sanata ne wanda tun bamu da gwamna yana ɗauke da nauyin jihar Sokoto, yana kula da al'ummar jihar Sokoto, yana kula da talakawan jihar Sokoto, yana kula da yanki ne. Bamu da gwamna amma bai kasa ba, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba. Lungu da saƙo, gaisuwa da ta'aziyya da jaje, shirye yake da ya zo kuma ya bada abi. Allah cikin iyawa ta da iko ne ya ƙaddara mai girma gwamna ya zan gwamnan jihar Sokoto, kuma gwamnan da duk ɗan APC da a jihar Sokoto da mu kanmu da abbe da shi da mai girma gwamna da Baba Alu, wallahi da yawan mu ba mu yi zaton alherin da mun gani ga mai girma gwamna ba. Mafi yawa abin da an haga ya aiwatar da ayyukan alherin da ya yi, wasu ba su zaton haka ta faru. Amma yau an waye gari an samu wasu 'yan daba siyasa, don ba ma 'yan siyasa ba ne, 'yan daba siyasa ne kuma 'yan talla mara ganwo, waɗanda gidan siyasa wallahi duk wanda ka ADC ko adawa da mai girma gwamna bai da abin da zai faɗi, bai da maganar da ya ka yi. Ina ma ƙara tunatar da su kuma da kira gare su, su dibi jagoran da suka biya, wanda suka kuri da shi, su tuno inda an ka hito. Ya yi speaker Najeriya, ya yi gwamna shekara 8. Don Allah a kirawo min mutum guda a gwada min shi wanda ya yi unhwanin ƙwarai ga mulkin Aminu Waziri, wanda ya samu wani abinci shi wanda ya ka bugun gaba da shi. Babu. Yanzu sanata ne. Yankin da ya ka wakilta akwai time ɗin da Ya ga tallahin Baba Alu ya yi yawa ga yankuna ne, kullun yi akai, kullun yi akai, a bada mashuna, a bada gumi, a bada mi. Wai saboda ɗaya ɓacewar basira ta ruwa da ƙwangi da zama ne kuturun siyasa. Dange Shuni da Tureta da Bodinga, sai mun ka ji an ce ya rabon dutsen guga wanga na garwashi da guduma ta hoshin dutse. To don Allah, talakan da ya zaɓe ka, haka ɗauko guduma hoshin duci ka bashi ya je ya mutu. Don hoshin duci ba ƙaramin aiki ba ne. Guga da cakul kowa ya san yadda take. Duk da sayan garwashin nan da jin zahin nan aiki na ga talaka. Bai nemo musu abin amfani ba, bai tallafa musu ba, ya yi rabon dutsen guga da guduma hoshin dutse. Saboda dabircewa gidan siyasa, kuma da ya san Allah bai zalunci. Baba Alu ya ɗora shi bisa ga hanya. Mai girma gwamna ya mai biyayya radda ana tare. Aka zo aka rabu da shi, ya ɗauko 'yan talla mara ganwo, 'yan kwaɗan siyasa, 'yan barandan siyasa, ya goya ya aza abin ƙwarai na. Wala da yawan su cikinsu suna bani ma tausayi gidan siyasa. Akwai waɗanda in ni tsaya ni yi tunani siyasar su inda sun ka faru tare da Baba Alu, sun yi gwargwado shanawa, an yi ganin su cikin mutunci, amma yanzu duk wanda ka gani cikinsu sai ka ga kamar wanda ya keci ƙawai. Za ka ga yanayi ne ya canza, rayuwa ta yi kamar wanda ka yi taɓi ya ruga da gudu. Saboda mi? Saboda Allah bai zalunci. Baba Alu babu jinƙai da alheri wanda bai musu ba. Mai girma gwamna mulkin da ya kai jihar Sokoto yau ko ɗan akuya ya gamsu, bale mutum. Babu maganar randa a babu maganar wani abu, duk wanda ya tuno da fayil fayil ɗin da an ka tone da gada har cikin jihar Sokoto. Duk yankunan jihar Sokoto na har abin da ya cikin Wamakko, duk pipe ɗin da an ka sa cikin ƙasa tun zamanin Shagari sai da sun ka tone shi, sun kai gwangonai. Wani ɗan gwango yana ba mu labari cewa da suka kai pipe ɗin nan Lagos, an ce duk tsawon guda kusan naira miliyan 60 da wani abu yake. Amma gwamnatin Aminu Waziri, saboda ɓacewar basira da neman kuɗi ido ruhe, tatto ta ɗora sai da wannan 5 5 600,000, abin miliyan 60 da wani abu. Sun ka ɗora sai 600,000, kuma kuɗin da an ka sai suwa ba cikin asusun gwamnati an kasa ba. Sun ka yasu shi kuɗin, sun ka yadda sun haga dama, babu aikin da an kawo jihar Sokoto da shi. To Allah da iko ne mai girma gwamna ya to yanzu in kana kallon social media, in ba ka kallo baka da ma babbar waya takwali haki dan adawa, kana dan adawa takwali, to ka hau kabu kabu ka tayi gidan ruwa, ko ka hau kabu kabu ka tayi duk inda ka san an tona wannan pipe ka diba ha gani, miza ha gani, za ka ga abubuwa waɗanda waccan gwamnati ta ɓatas ga sunan mai girma gwamna ya inganta ya su waɗanda ma suka yi su. Duk injin ɗin da ka sani mai iya ba da ruwa jihar Sokoto yana nan an kawo shi yanzu bai da nisa da fara aiki. An inganta sola, an yi duk abin da ya kamata wanda talakawan jihar Sokoto za su inganta da ruwa. Bayan wannan, wai da shekaran jiya akwai wani ibtila'i da ya faru ga mutanen Tureta, muna jajanta musu. Mai girma gwamna da Baba Alu kowa ya san halinsu, kuma da ɗiyansu waɗanda ka biyar su. In abin ibtila'i ya samu mutum aka je jaje, ba a zuwa hannu sake. Mutane sun hito sun zaɓe ka. Ɗan majalisar Tureta naka ne na adawa. Tureta ɗan majalisar ka ci na adawa lokacin. Amma saboda ganin taɓarɓarewar siyasar da babu inganci da al'umma sun rabu da shi, bai da kowa ƙaramar hukumar mulkin Tureta. Ya ga ya yi gaba ya dawo baya, dole ya yi ƙoƙari ya aje wannan talla mara ganwo ya bi jam'iyyar APC. Wai shekaran jiya sai ga ka zo ƙaramar hukumar mulkin Tureta bayan mataimakin gwamna da mai girma SSG da sauran tawagarsu su daɗe adari sun je da ɗanhwani na gwamnati, kowa ya gani tireloli da kayan abinci da kuɗi ƙasa naira miliyan 46. Wai sai ga ka ka zo yankin kana nan su sun ka zaɓe ka, talakawanka ne, ka zo ka tara su, wai ka gayyato hukumar NEMA. To hukumar NEMA Cikin dai sanad majalisa baka cikin kwamiti, sannan ta gwamnatin tarayya ta, sannan hukuma ce ta ba da agajin gaugawa. In har ka gayyato ta, to a gane ka tare da ita, baka to tare da ko da memba guda na hukumar NEMA ba, babu shi. Amma saboda ƙwauro da riƙon aljihu da baka iya taimakon talakawa ko waɗanne iri, duk ibtila'in da talakawa sun ka shiga, wallahi Aminu Waziri bai ganin tausan su, kuma ba su a gaba ne ba. Abinda a gaba ne, ina na zai bi ya hita. Wai sai ya ce ya gayyato hukumar NEMA, ya gama an kai duk surutun da aka yi an kawace, bai ba da ko sulun kwabo ba. Sannan talakawa sun yi addu'a wurin nan don ganin cewa kila su ɗan samu wani hattafi. Kuma Allah da iko ne, addu'ar da sun kai sun roƙi Allah shi kawo muna zaman lahiya, shi inganta muna mu, kuma da taimakon Allah mu cikin inganci take. Mai girma gwamna yi koyau jama'a sai da mun ka taya garin Illela mun ka buɗe masallacin jama'a. Sannan cikin kwanakin ga za a buɗe muhimman ayyuka na alheri ga talakawan jihar Sokoto da jihar Sokoto. Muna kira ga waɗannan da ka adawa da waɗanda ka biyar siyasa Aminu Waziri, wallahi su kan su ƙiyamun laili, wallahi ba su a gaban shi ba. Wallahi babu ɗan siyasar jam'iyyar adawa ko wanda ka bi Aminu Waziri waɗanda Aminu Waziri ka tunowa ya kalle su. ‘Yan takarkarin da ya tsaisuwa, wallahi ku ya tara, ku riƙe jallinku don kwana na zai sa ku na shekara 8. Kun yi huɗu sora kun yi uku sora shekara 5. Da izinin Allah mai girma gwamna ɗalas zai cin gwamnatin jihar Sokoto da ikon Allah. Kashi wajen 95 insha Allahu talakawan jihar Sokoto za su zaɓe shi, za su zaɓi jam'iyyar APC.